Zuwa Hausa Romance Channel, ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban labarin ku na Jami'a Ce kashi na 13. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro, sai ku biyo mu. Zafin ranar da ake yi shi ya haifar mata da jiri. Da sauri Afiya ta fito daga cikin motarta. Idanuwanta ba sa gani, wani irin dishi-dishi take gani. Allah Allah take wata babbar mota ta wuce sai ta tsallaka, da yake titin gida biyu ne, ita tana ɓangaren dama, su suna na hagu. Tunda take da Asim bai taɓa rungume ta a jikinsa ba, ko arzikin riƙe mata hannu ba ta samu ba. Ɓangaren Asim kuwa jin wani irin shock yayi sakamakon rungume ta da ya yi a jikinsa, abin da bai taɓa yi wa wata mace ba. Ko sa'adiyan da suka fara girma daina rungume su saboda matsalar da yake fama da ita. Maradiya da kanta yake tsananin sara mata, ta saki wani irin kuka mai ban tausayi, ga ƙafarta da take mata wani irin ciwo. Muktar shiru yana kallon su. Haka ma Suhaila wani irin farin ciki ne ya mamaye ta. Ganin Afiya ta taho gadan-gadan tamkar wacce take da cutar hauka, da alama ba a cikin hayyacinta take ba. A guje ta tsallako, wani mai mashin ya bige ta. Allah ya rufe asiri bata ji ciwo ba ko a jikinta. Haka ta taso tana tangaɗi, ga takalmin ƙafarta mai uban tsini ne. Cikin bala'i ta ce, "Asim, me san gani a gabana ka rungumi wata macen?" Sai kuma ta binciko Maradiya rikon da ya mata ba na wasa ba ne, don haka hijabinta ne ya yaye. Gashin Maradiya ya zubo gadon baya sosai, ran Asim ya ɓaci. Kishi hauka ne, ya za a yi ta yaye mata jiki a bainar jama'a? Cikin ɓacin rai ya ce, "Haba Afiya, baki ga halin da take ciki ba, ya za a yi ki buɗe mata jiki akan titi?" Da sauri ta kalli jikin da wani irin ɗan banzan wandon da ke jikinta. Wandon duk a ɓule yake, irin crazy ɗin nan ne. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ya yi kyau, nuna min halinku na maza. Asim, idan baka yi min haka ba, baka nuna min ka cika namiji ba. Amfanin mai wannan ƙwailar za ta yi maka? Idan tsirara ne mata a nan, me mutane za su yi da ita? Amma shi ne ka rungume ta a jiki kamar jaririya, kana balokoko an buɗe mata jiki a bainar jama'a. Ya yi kyau, ni baka ga abin da ya same ni ba, ko da yake ba laifinka ba ne, caji kake, tun da gashi nan ka rungume ta a ƙirjinka ka rage zafi." Da sauri ya ɗaga jajayen idanuwansa, duk da a cikin gilasis suke, hakan bai hana jansu fitowa ba. Daga gani maganar da Afiya ta gasa mai ta yi mai ciwo cikin zuciyarsa. Ga dai shi nan ya kasa raba ta da jikinsa balle ya ɗauki action akan Afiya. Muktar ne ya katse shirin da ya ce, "Ka bar ta a cikin rana, ciwon ta zai ƙara tsananta." Tamkar wata jaririya haka ya ɗauke ta, ita a lokacin kuma ta riga da ta suma. A fusace Afiya ta fusgo ta, ta faɗi ƙasa ta ce, "Wato ga mahaukaciya ko, ina magana ka yi min shiru." Ai ba ta ƙarasa ba ya wanke ta da mari har guda huɗu, dama da hagu, sai da ta kifa jinta ganinta ya ɗauke na wani lokaci, hawaye ne suka shiga bin kuncinta. Daɗi ne ya kama Suhaila. Asim ɗaukan Maradi yayi da ta faɗi ƙasa ya shigar da ita cikin motarsa. Kanta ya fashe, gashinta ya tattare ya mai da shi guri ɗaya saboda ya rufe mata fuska, gashi kuma goshin yana ta fitar da jini ya fashe. Suhaila shiga cikin motar ta yi, haka Muktar cikin asibitin ya koma da su, bai bari an zo ɗaukar ta ba. Ya ɗauke ta ya rungume ta ya fara tafiya da ita cikin sauri saboda numfashinta da yake sama yana ƙasa, tana fusgarsa da ƙyar. Ɓangaren Afiya kuwa suman zaune ta ta kasa ko motsi. Mamaki take, Asim ne ya yi mata haka ko kuwa mugayen mafarkai ne da ta saba yi? Idan kuwa ido biyu ne, dole ta je a ƙara yi mata wani abin da aka yi mata wanda ya sa baya ganin laifinta. Ta shiga uku, idan Asim ya guje ta ya za ta yi? Ta gama shirya komai, ina ba zai yi ba. Yadda Asim ya mare ta sai ta saka ya yi wa Maridiya hukuncin da ya fi nata in har tana numfashi a doron duniya. Dole ta koma South Africa, shiri ya lalace. Da ƙyar ta iya tashi, cire takalminta ta ta riƙe a hannu, da ƙyar take tafiya, tsallakawa titi ta ta buɗe motarta ta shiga. Zuciyarta na yi mata wani irin ƙuna tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Ki ta yi wa motar ta fara takawa tana kauce-kauce, sai ka ce wacce ta yi mankas, wani irin baƙi take gani a cikin idonta. Ba ƙaramin kishin Asim take ba, picture ɗinsa kawai take gani rungume da Mardiya. Wani uban birki ta ja tare da kaucewa wata ƙatuwar mota. Direban motar leƙowa ya soma zaginta yana cewa, "Ke ba kya gani ne kina neman saka ni na yi asarar kayan da na ɗauko?" Afiya ƙarasa zuge gilas ɗin motar ta tai.
Da yake daman a zuge yake ta ce, "Ni kai da ka kusan sani ne asara, kai baka gani motar ka gwangwani ba ce? Dalla can matsa min na wuce." Sakar baki yayi yana kallonta, sai kuma ya ce, "Kan uban nan, lalle yarinya baki san me ake nufi da 'yan tasha ba. Yau zan nuna miki ainihin kalan nawa tashancin." Afiya mai da kanta ta zuge gilas ɗin motarta tana jan guntun tsaki, ba za ta iya kai kanta gida ba. Don haka ta gangara bakin titi ta yi fakin, kifa kanta ta yi a sitiyarin motarta. Ji ta yi an ƙwanƙwasa mata gilas ɗin motar, da ƙyar ta iya ɗago kanta. Ta danna remote ɗin gilas, ta danna remote, gilas ɗin motar ya yi ƙasa. Wata hamshakiyar mace ta gani, aƙalla za ta yi shekaru 35. Tana sanye da lace mai tsada, hancinta ɓula ce har guda uku a jere. Ta ci uban gashin ido, ga cingam da take taunawa. Cikin iyayi da fari da ido ta ce, "Sorry, na tashe ki kina bacci." Afiya ɗauke idonta ta daga kallonta da take yi ta ce, "Ba komai." Kwai matar ta saki na cingam ya ce, "Tush." Sannan ta ce, "Ina so zan ɗauki motata da na yi fakin, kin tsare min hanya. Amma fa sorry, na ga kamar kina cikin damuwa." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya yin komai ba, kaina ciwo yake min." Cikin tausaya mata ta ce, "Ayya, sannu fa, ko zan iya taimaka miki? Ina ne gidanku?" Afiya ɗaga kai ta ba ta cikin hayyacinta ta ce, "Ba zan iya kai kaina ba." Matar dafa kanta ta ce, "Ya Allah, idan ba damuwa zan kai ki gidana, idan kin samu nutsuwa sai ki tafi." Ba tare da dogon tunani ba ta ce, "Thank you ma." Matar ce ta buɗe motar Afiya ta shiga ta ce, "Bara na yi waya a kawo min motata." Kai kurum Afiya ta gyaɗa mata, ga baki ɗaya ba fahimtar komai take ba. Matsawa ta matar ta zauna a mazaunin direba. Wayarta ta kara a kunne ta ce, "Gashi nan na bar motata a waje, ka zo ka karɓi key ɗin ka kawo min gida." Tana gama faɗar hakan ta katse kira. Afiya kanta na kan gwiwarta. Sosai jikinta yake rawa, ranta duk a ɓace yake. Ko da ta ji muryar wani suna magana da matan nan ba ta ɗago ba har ya karɓi key ɗin motar. Matashin ya tafi da tata motar, ita kuma ta tada motar Afiya. Ta soma tafiya a hankali har ta hau kan titi tana cewa, "Baiwar Allah, me yake damunki?" Afiya shiru ta mata, matar bata damu ba ta ce, "Sunana Farha Ladan Mafiya, amma an fi kirana da Mafiya. A ɗan nan gaba kaɗan gidana yake, na yi aure, so auren sai ya mutu. Yanzu ba ni da aure, zaman kaina nake. Aure na uku, wannan shine na uku, na yanke shawarar ba zan ƙara aure ba. A nan garin shagona yake, ina salon da gyaran jiki." Afiya ta ce, "Allah sarki." Ganin kamar ba ta son hayaniya sai ta ƙyale ta. Ba su jima suna tafiya ba ta iso gidanta, hon ta mai gadi ya buɗe mata gate. Tura hancin motar ta cikin gidan, ta daidaita ta yi fakin ɗinta. Sai a lokacin Afiya ta ɗago, gida ne ƙarami madaidaici, ba shi da wani girma amma zai ɗauki mota biyu zuwa uku. Buɗe murfin motar ta ta fito. Haka ma Farha jakarta ta rataya ta riƙe hannun Afiya. Tafiya suka fara tana cewa, "Sannu, idan muka shiga akwai maganin ciwon kai sai na baki, Allah ya baki lafiya." Amin kawai Afiya ta ce tana cije lips ɗinta, key ta ɗauko a jaka ta buɗe ƙofarta. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga, Afiya shiga ta ta zauna akan kafet. Farha jan curtain ta ta kunna fitila, haske ya gauraye ɗakin, ta saki AC. Ajiye jakarta ta ta cire mayafinta ta shiga kicin. Kayan motsa baki ta haɗo wa Afiya da ruwa mai sanyi, haka lemon da ta kawo mata har ƙanƙara ya fara. Ajiye mata ta ce, "Ƙawata, bismillah, idan kin gama ga maganin nan." Ta ajiye mata Panadol a kusa da ita inda ta ajiye tire ɗin snacks ɗin da ta kawo mata. Afiya ta ce, "Na gode." Dan murmushi ta ta tashi ta ce, "Ba komai wallahi." Shiga bedroom ɗinta ta ta cire kayanta ta shiga toilet. A gurguje ta watsa ruwa ta fito ɗaure da tawul, ba ta tsaya shiryawa ba ta fito. Afiya har ta ɗan ci wani abu ta sha magani ta kwanta. Farha ƙarasuwa inda ta ce, "Sannu, ya jikin naki?" Murmushi Afiya ta yi mata ta ce, "Da sauƙi." "Masha Allah, haka ake so." Farha ta faɗa tana zama, ɗora kan Afiya ta a cinyarta ta ce, "Me ya faru da ke har ya jefa ki cikin wannan halin da na ganki?" Afiya murmushi ta wanda ake kira da yafi kuka ciwo, ta soma ba ta labarin abin da ya faru. Farha shiru ta tana sauraron ta ta ce, "Tab, gaskiya kin yi rashin hankali. Ai da nunawa zaki kamar baki gansu ba. Ke kuma ki yi amfani da wannan damar gurin nunawa ita yarinyar bata isa ba. Wa ya faɗa miki ana ƙwato saurayi?" Ta faɗa. Kisa ke sakawa ya kasa motsawa ko da nan da can ne. Bara na baki wani labari. Shekara 2 baya, a lokacin da aurena na biyu ya mutu, da yake Allah bai bani haihuwa ba, na kama haya a wani gida.
Da yake ba zan iya zama a gidan iyayena ba, wallahi gidanmu idan kika gansa, ko ruwan gidan ba za ki iya sha ba. Bakina ya saba da cin daɗi, cikina ya saba da kwanciya a guri mai kyau. Sai na kama haya. To kin san abinka da bazawara, na riga da na san namiji, na san daɗinsa. Da yake duk mazajen da nake aura suna da hali, bana auren talaka. To abin duniya ya ishe ni. Gashi ni kaɗai a cikin gida kamar mayya, sai dai na kalli bidiyon BF na samu sauƙi. Ranar nan ina zaune a tsakar gidana sai na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Da sai ne kamar ba zan buɗe ba, saboda tunda dalilin ƙawayena aurena ya mutu sai na raba hanya da kowa. To a tunanina ko su ne suka nemi inda nake, kin san ƙawayen bariki ba sa fushi. Babban burinsu su ganki kullum kuna tare, abin da suke yi ki yi shi. Mahaifina da aurena ya mutu har kwanciya ya a gadon asibiti saboda mijina ya faɗa mai ina tara mata a cikin gidana ana shaye-shaye, don haka ba zai iya zama da ni ba. Saboda haka ni ma na yi fushi na rabu da kowa. Jin bugun ya yi yawa sai na tashi na buɗe. Yarinya ce da ba za ta wuce 19 years ba a lokacin, da fara'arta ta ce min, "Ina wuni?" "Lafiya ƙalau," na ce, still ban matsa daga inda nake ba, kuma na faɗi hakan ne raina a ɓace. Yarinyar sai ta ce min, "Suna na Nana, a can gidan nake." "Okay," kawai na ce mata daga cikin ƙofar. Shigowa tai ta zauna ta soma jana da hira sama-sama ina amsawa. In taƙaice miki labari, har sai da muka fara sabo. Abu na farko da na lura, yarinyar iyayenta ba su da kula, sannan tana da kwaɗayi da son abin duniya. Ban taɓa sha'awar mace ba, amma sai shaiɗan ya fara saƙa min sha'awar son mace cikin raina. Ranar nan ta zo min hira, na buɗe mata ƙofa na rufe, sai na shiga ɗaki sai muka fara hira, sai na ɗauki waya ta amsa, sai na fusgo ta ta faɗo jikina, sai na cire mata hijabi, na fara matsa mata na shanunta, yarinyar sai ta ture min hannuna. Still sai na maida ni kuma lokacin sosai ina tsananin buƙatar mai ɗebe min kewa. Ta buɗe baki za ta yi magana sai na haɗe bakinmu na fara yi mata kiss. Tana ƙoƙarin ture ni tas na cire mata kaya. Ban taɓa yin lesbian ba, kawai kallonsa nake, ashe kallon nan da nake babban illa ce gare ni. Ban taɓa zaton abin zai zame min jiki ba, har ya sa na aikata haka. Cire bakina ne na maida shi kan na shanunta, na soma tsotsa tamkar ba gobe. Ki ranar yarinyar nan ta ci uwar wahala a gurina. Ban tashi baƙin ciki ba sai da na gama aikatawa. Kuɗi na ɗauko na bata ta amsa tana farin ciki ta ce, "Gobe ma na dawo?" Kai kurum na gyaɗa mata ta fita tana murna. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, na zamar da ita tamkar matata. Ke har kwana take a cikin gidan nan. Kwatsam sai ga wata ƙawata Rumaisa Baby Ramsi ta zo gidan nan, sai ta ganta, to ban sanya aka yi ba ta amshi lambarta da yake har waya na siya mata. Rana ɗaya na neme ta na rasa. Na rasa inda zan saka raina, gashi ban san kowa ba. Na je gidansu, mamansu ta ce ta fita, amma idan ta dawo za ta turo min ita. Godiya na yi mata na dawo, shiru-shiru ba ta zo ba. Ranan nan kawai sai na hau online, me zan gani? Picture ɗinsu a tare suna wajen wani shaƙatawa. Nan raina ya ɓaci, na tashi na fita, ban tsaya ko ina ba sai a gurin malamina. Daman yana min aiki, to shi babban matsala ta da shi sai ya kwanta da mace sannan zai mata aiki, amma fa aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Zumbur Afiya ta tashi ta ce, "Ƙara samun, saboda me kika je gurin malami?" Dariya sosai Farha ta ce, "Wa ya faɗa miki ana karuwanci ko ana neman mata ba tare da ana zuwa gurin malami ba?" Sakar baki Afiya ta tana kallon ta, Farha ta yi murmushi, ta sha lemu ta ajiye glass cup ɗin ta ce, "Da na je na ce mai ga abin da yake faruwa, so nake ta dawo gurina, ya ce an gama, amma na san sharaɗinsa. Na ce ba matsala, mutumin nan haka ya kwanta da ni, shi ba wata jelar arziki ba sai baƙar jaraba. Haka na kwana 3 a gurinsa, ranar da na dawo gida sai ga ta a ƙofar gidana tana kuka, ke kamar za ta haukace. Don haka ke ma kin yi sakaci da ba ki ci ubansu ba." Afiya ta ce, "Za ki raka ni gurinsa, so nake na ƙara jefa mai tsanarta a cikin zuciyarsa. Daman baya son ta, kuma baki san waye Asim ba, wallahi tsafi baya kama shi, sai dai ya ɗan yi tasiri, yana da ibada sosai fiye da tunaninki." Na rena wayanki ƙawata, wa ya faɗa miki mace tana ƙanƙanta? Ai su maza ba sa rena kayan aiki. In dai har ya fito an gama magana, kuma shi kike cewa yana da ibada, Allah na tuba, asiri ma ya kama annabi, bare shi baki je inda za a yi miki wanda ake kira da gayawa jini na wuce ba. Tunani Afiya ta shiga yi ta ce, "Haka ne wallahi, amma zan yi maganin su. Haɗuwa ta da ke ba ƙaramin experience ba ne, mugu shi ya san makwantar mugu." Afiya ta ƙarashe maganar tana miƙa mata hannu suna tafawa.
Farha ta ce, "Yanzu ita Ramsu ɗin na ji an ce tana karatu a Birmu, ta koma bin maza. Kin san fa idan maza suka buɗe miki bakin aljihu, magana ta ƙare." Afiya ta ce, "Ai ko ni ban taɓa lesbian ba." Limshe ido Farha ta ce, "Sai yau." Da sauri ta kalle ta ta ce, "No, ba na sha'awarsa." Cije lips Farha ta ce, "To ko na sha na shanunki ko ke ki sha nawa, wanne kike so? Amma tabbas tunda har na gani sai na mai da kwalamata ko na yi miki fyaɗe." Da sauri Afiya ta kalle ta, mamaki ne ya kama ta. Za ta yi magana Farha ta ce, "Kina so ki mallake zuciyar Asim ko? To sai kin yi abin da nake so, domin wallahi duk malamanki aikin ƙarya suke da har za su yi asiri, ya yi shekaru sannan ya ƙare. Ni nake da malamai."
Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace, fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari.
Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Jami'a Ce. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sai mun haɗa shirinmu na gaba.